Amma ba'du, yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau muna ranar Laraba, wanda watan Ramadan yana da kwana 12, 1446 hijiriya, kuma yau 12 ga watan uku, shekara ta 2025 miladiya, a wannan masallaci mai albarka na Sabana Bank da ke cikin birnin Sokoto. Allah ya haɗa mu domin ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda a jiya muna cikin Suratu Alkahafi. A jiya mun tsaya a ƙarshen aya ta 69 ko? Yau insha Allah za mu tashi aya ta 70. Bismillah. Ko kuma mun kai aya ta 70 ma ko? Za mu tashi, eh? To, 71, na'am.
فانطلقا حتى إذا ركبا في السفينة خرقها. قال أخرقتها لتغرق أهلها لقد جئت شيئا إمرا. قال ألم أقل إنك لن تستطيع معي صبرا.
To, Allah maɗaukakin sarki ya ce fanṭalaqa, sai Annabi Musa da Khadir suka tafi, suka bar inda suke, hatta idza rakiba fi safinati, har sai da suka je bakin jirgi, suka hau jirgin ruwa. To, mun ji a hadisi ana cikin tafiya a jirgin ruwan nan wasu abubuwa sun faru guda biyu. Abu na farko, Annabi Musa alaihi salam da Khadir sun hango wani tsuntsu ya sauka a jikin kan jirgin ruwan, sannan kuma ya saka bakinsa ya cako ruwa. Sai Khadir ya ce da Annabi Musa, wa ma ilmi wa ma ilmuka fi ilmin lahi. Wato sai ce, kaga abin da tsuntsun nan yayi? Ya ce e. A ganinka ya rage wani abu a cikin ruwan nan? Ya ce a. Ya ce to ilimi na a haɗa shi da iliminka gaba ɗaya, aka haska shi a ilimin Allah, to bai kai abin da wannan tsuntsun ya ɗiba a cikin wannan ruwan. Ma'ana ba komai ba ne. Mubalaga ce ƙarshe wajen nuna cewa Allah ne kaɗai masani, duk wanda ba Allah ba, to abin da Allah ya bashi na ilimi da sani kaɗan ne. A sannan sai abu na biyu kuma shine, ana zaune sai annabi, sai shi Khadir ya tashi. Yana tashi kawai sai ya tafi jikin allo daga cikin allunan wannan jirgin ruwan, ya ɗauki kurada ko gatari ya fara sassaƙa jirgin nan yana fasa shi. Tunda shi jirgi ana yin sa ne da allo, da alluna, saboda ba zai yi a ce katako guda ɗaya an fafe shi da nauyinsa haka an yi jirgi ba. Dole sai dai a yi alluna, sai a dinga hahaɗa su da mahaɗi, shine kamar kusa kenan, kamar yadda Allah maɗaukakin sarki ya faɗa, wa hamalnahu ala zati alwahin
وحملناه على ذات ألواح ودسر.
Zatu alwahin din shine jirgin, wannan jirgin ruwan wanda Annabi Hudu, Annabi Nuhu alaihi salam ya sassaƙa kuma ya tafi da mutanensa. To fanṭalaqa hatta idza rakiba fi safinati kharaqaha, kawai sai ya fara dukan wannan jirgin har sai da jirgin ya fashe. Qala, sai ce, a kharaqtaha, ka kasa, ka kashe, ka fasa wannan jirgin, litughriqa ahlaha, domin ka kashe mutanen ciki. Abin da ya faru kenan, so kake ka halakar da mutanen cikin wannan jirgin, me yasa kai haka? Ni ban saba ganin wannan ba, kuma wannan ya saba wa abin da na sani a shari'a. Laqad ji'ta shay'an nukura, laqad ji'ta shay'an imra, haƙiƙa ka zo da wani abu babba mai tsoratarwa. Wannan akharaqtaha litughrika ahlaha, wannan ita ce kira'ar jumhur. Sannan Hamza da Khalaf da Kisa'i, Hamza da Kisa'i da Khalaf sun karanta liyaghraqa ahluha. Kaga yanzu fasa jirgin nan da kai, mutanen ciki fa za su zo su fa, za su fa nutse a cikin ruwan nan, za su fada cikin ruwan nan su nutse. Laqad ji'ta shay'an imra, haƙiƙa ka zo da wani abu imran, babba, mai tsoratarwa. Idan abu ya girmama akan ce amira. Amira shay'u bi ma'ana kabura wa azuma.
Kamar yadda yake cikin Sahih Bukhari, hadisin Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara yadda a gare shi, wanda ya ji daga Abu Sufyan ibn Harb lokacin da aka gurfanar da su a fadar Hiraql bayan an yi sulhun Hudaybiya. Quraisha suka ce, to tunda dama Muhammadu ya tare mana hanya sallallahu alaihi wasallam, ya kawo mana tasgaro a harkar kasuwancin mu, bari yanzu tunda an yi yarjejeniyar tsagaita wuta tsawon shekara 10, bari mu fara ɗan koma kasuwanci. Abu Sufyan sai ya kwashi ayari suka tafi ƙasar Sham. Sai suka yi katari a daidai lokacin sarki ya yi mafarki, kuma an fassara masa cewa annabin da Allah ya aiko a cikin al'ummar da suke yin kaciya ya bayyana, kuma shine zai sanadiyar mulkinsa. To sai sa a tara boda, duk wanda ya zo a caje shi a ga in akwai a kaciya a jikinsa to a kamo shi. Sai aka yi sa'a a lokacin checkpoint ya ritsa da su Abu Sufyan, sai aka kamo su. Ana kamo su, sai Abu Sufyan sai aka kai su gaban Herakal. To baya jin Larabci, su kuma ba sa jin Siryaniyanci. Sai ya tambaye su ya ce, daga ina kuke? Sai mai tafinta ya gaya musu, ka ce mu daga Larabawa ne. An aiko muku annabi ne a cikin ku? Suka ce eh, ƙwarai daga sai an aiko mana. A cikin ku waye ya fi kusanci da annabin ta fuskar nasaba? Abu Sufyan ya ce ni ne, dan duk ciki na fi kowa kusanci da nasabar Annabi sallallahu alaihi wasallam, tunda shi dan Bani Umayya ne ta hanyar Abdushams, a shi kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama duka dai sun haɗa kan Qusay ibn Kilab. Shi kuma Muhammad ibn Abdullahi ibn Abdul Muttalib ibn Hashim ibn Abd Manaf ibn Qusay ibn Kilab. To shi ya zo daga Abd Manaf ibn Qusay, shi kuma daga Abd Shams ibn Qusay. Kaga gidansu ɗaya kenan ta sama. To sai ce to ya sa ni a gaba, su kuma ya sa su a bayana, shi kuma yana kallo na. Sai ce to zan sa masa tambayoyi in masa, idan ya amsa mun, in ya yi ƙarya ku ƙaryata shi. Suka ce to. Ya ce kaifa kana nasabu fikum, ya nasabarsa take? Ce huwa fina zu nasab. Ce ai manzo Allah mutum ne mai nasaba a cikin mu, ai nasabun sharif. Sai ce wa hal min abaihi man malaka ko min malakin, min malikin, an taɓa samun sarki a cikin zuriyarsa? Ya ce a'a. Shin akwai wani wanda ya taɓa da'awar annabtan kafin shi? Ya ce a'a, ba wanda ya taɓa yi, mu a garinmu ba a taɓa samu ba. Suwaye suka yi imani da shi? A ashraful qaumi taba'uhu am du'afa'uhum? Yace bal du'afa'uhum, talakawa ne mafiya. A yaziduna am yaqillu, ko yaudara? Yace to a nan ne na ga da ya kamata in shigar da wani abu dai, sai kuma na ji tsoron ka in faɗi abin da ba haka ba ne, waɗannan abokan na wasu taɓa rubutawa a duniya sun taɓa jin na yi ƙarya, sai na kasa. Amma dai sai na ce to bai taɓa ba, amma dai yanzu mun yi yarjejeniya da shi ta tsagaita wuta shekara 10, ba mu san me zai yi ba, ma nadiri ma huwa fa'ilun. To yana ƙarya a magana yau da kullum? Ce a'a, baya yi. Da me yake umartar ku? Ce yana umartar mu da nagarta, da tsaye da sallah, da sada zumunci, da kaza da kaza da kaza da kaza. Sai ce to na yi muku tambaya, na ce maka yaya nasabarsa a cikin ku, kace huwa fikum zu nasab wa kadhalika al-anbiya tub'athu fi nasabi qaumi. Haka da ba annaba ake aiko su a cikin nasaba mai girma. Na tambaye ka nace a cikin dangin su akwai wanda ya taba da'awar annabta? Kace min a'a. Da ka ce da sai in ce to yana so yayi koyi ne da wani da ya taba yi a dangin su, ko yana so ya dawo da mulkin gidansu ne. Na tambaye ka nace a cikin garin ku akwai wanda ya taba da'awar annabta? Kace a'a. Da ka ce eh, to da sai in ce yana so ya kwaikwayi wani ne. Na tambaye ka na ce suwa suke bin sa, talakawa ne ko masu kuɗi? Kace talakawa, kuma dama su ne suke fara bin annabawa. Na tambaye ka na ce ƙaruwa suke yi ko kuma raguwa suke yi? Kace min ƙaruwa suke yi. Wa haka za amrul imani hatta yatim, haka imani yake ƙaruwa yake a hankali a hankali har sai ya cika. Na tambaye ka nake cewa shin akwai wanda ya taɓa fita daga addinin ya fusata? Ka ce min a'a. Ya ce wa kadhalika al-imanu hina tukhalitu bashashatuhu al-qulub, haka dama imani yake idan bashashar imani ta cakudu da zuciya. Na kuma tambaye ka nace yana yin ƙarya a maganar ku ta yau da kullun? Ka ce min a'a. To ya zai ya kyala ƙarya a maganganun yau da kullun kuma yau Allah ƙarya? Kai ka san ba zai yi ba.
Na tambaye ka cewa kun yaƙe shi, ka ce min eh. Na ce kaifa kanat alharbu bainakum? Ka ce alharbu bainana sijalun yanalu minna wa nanalu minhu. Yace wa kadhalika al-anbiya tuftala wa takunu lahum al-aqiba. Amma annabawa haka suke, akan jarrabe su amma ƙarshe su suke yin nasara. Na tambaye ka me yake umartar ku da shi, kace yana umartar ku da nagarta, kuma kace yana umartar ku da ku tsaye da sallah, ku sada zumunci, ku bautawa Allah shi kadai. Yace to wallahi in dai abin da ka faɗa ɗin haka ne, yi shakku an ya ta'a mautina ƙadamai ya hatai, saura kiris lokaci ya kusa da zai sai ya mulkinsa sai ya taka har inda diddige na yake ana. Walau kuntu a'lamu anni akhlusu ilaihi latajashamtu liqa'a. Kuma da na san cewa in na fita yanzu zan iya zuwa inda yake, to da duk yadda zan yi sai na je na same shi. Wala ghasaltu an qadamaihi, da sai na wanke kafafuwansa saboda albarkarsa. Yace sannan su fa amara bi rasuli rasuli sama ko bi kitabi rasulullah sama. A daidai lokacin kuma manzo Allah sama ya aika da wasiƙa akai wa Hiraqal, ya aika da Dihyatu bin Khalifa al-Kalbi. Sai kawai Dihya yasa aka buɗe wasiƙar aka karanta, sai gashi min Muhammadin Rasulillah sallallahu alaihi wasallama ila Hiraqal azimin Rum, assalamu ala man ittaba al-huda, amma ba'du fa inni ad'uka bi di'ayati al-islam, aslim taslam yu'tika Allahu ajraka marratayn wa illa fa inna ma alayka isma al-arisiyin, ila akhir ar-risala. Ya faɗa mazala suma sanan rubuta a'udhu billahi minash shaitanir rajim, qul ya ahlal kitabi ta'alu ila kalimatin, zuwa ƙarshen aya. To kawai sai in ji Abu Sufyan ya ce sai kawai wato sai fadar ta ɗauki harguwa, aka dinga cece ku ce ana ta hayaniya, su kuma ba su san me ake cewa ba. Fa umira bina fa ukhrijna, kawai sai aka ce a kwashi mutanen a fita da su. Kawai muri aka ɗebo ba aka watso mu waje. To mahallin shahid ɗin da yasa da kawo muku wannan, Abu Sufyan saboda ganin al'amarin manzo Allah sai ce laqad amira Amr ibn Abi Kabsha, laqad amira, laqad madha amira Amru ibn Abi Kabsha. Abu Kabsha din shine mijin Halimatu Sa'diyya. To Balarabe in ya so ya maka tijara ba zai danganta ka da mahaifinka ba, sai ya danganta ka da mijin matar da ta shayar da kai, wai ya kaskantar da kai kenan. To wai shi irin ba ma za a ce Ibnu Abdullah ba, za ka ce laqad amira Amr ibn Abi Kabsha, lalle dan gidan Abu Kabsha al'amarinsa ya girmama, ya zan abun ban tsoro. Kaga laqad amira bi ma'ana azuma kenan. To ash-shay'ul imru shine ash-shay'ul fadhi'ul azim, abin da yake mai tsoratarwa. Da wannan ne ma suka ce a faɗin Allah subhanahu wata'ala a cikin suratul Isra da Allah madaukakin sarki yake cewa wa idza aradna an nuhlika qaryatan.
وإذا أردنا أن نهلك قرية أمرنا متر فيها ففسقوا فيها.
Hasbuk. Allah ce idan muka tasamma, idan muka nufi halakar da alƙarya, to amarna mutrafiya. Ma ma'ana amarna? Sai suka ce ai daga amira ne ya amaru ko amara, wato ya girmama al'amarin mutrafiha, masu kuɗin ciki sai su kasura su girmama, al'amarinsu ya zama al'amari ne mai ban tsoro saboda yawan kuɗin da suke da shi. To kuma yawanci idan mutum ya kai irin wannan yanayin fafasa kufiya sai su yi fasikanci. Suka ce kaga haka ma ya fi sauƙi, ba sai ka shiga cikin hayaniyar cewa amarna mutarafiha fa fasa kufiha, sai mu umarci masu kuɗin ta su yi fasikanci. To inna Allah la ya'muru bil fasha. Wasu kuma suka ce a'a, amarna mutrafiha ai amarna mutrafiha ai a'tainahum al imarata, sai mu mai da su su zama su ne masu faɗa a ji, su ne masu iko. Fa fasa kufiya sai su yi fasikanci a ciki. To a nan laqad ji'ta shay'an imra, haƙiƙa ka zo da wani al'amari babba. Dan haka lafazin amira ya zo ne a babin fariha, maksurul aini fil madi, maftuhul aini fil mudari. Amira ya amaru, kaman fariha ya farahu. Laqad ji'ta shay'an imra, lalle ka zo da wani al'amari mai ban tsoro. Na'am. Qala, sai ya ce Alam aqul, dama ba na faɗa ba, innaka lan tastati'a sabaran, kai ba za ka iya juriya ba ma'i in za ka yi tafiya da ni, sai da na yi maka wannan kashe. Na'am.
فانطلقوا حتى إذا لقيا غلاما فقتله قال أقتلت نفسا زكية بغير نفس لقد جئت شيئا نكرا.
To kafin nan ƙala Annabi Musa sai ce la tu'akhidni bima nasit, kar ka kama ni da laifin abin da na manta, ai bi nisyani, wala turhiqni min amri usran, sannan kuma kada ka matsanta min usran, ka tsananta min min amri a cikin lamarina, kada ka takura min, ka sa ni abin da ba zan iya ba. Domin mantuwa wannan ɗabi'a ce ta ɗan adam, dan yayi kuma ba za a zarge shi akai ba, wai warware alƙawari ne ba. To fantalaka, sai suka ci gaba da tafiya, hatta idza laqiya gulaman, har sai da suka gamu da wani yaro ƙarami. Qala, sai Annabi Musa ya ce, a sai Allah subhanahu wataala ya faqatalahu, kawai sai Khadir ya tashi ya kama yaron nan sai ya kashe shi. Wannan a kamar yadda ya zo a cikin hadisi wancan kissar shine falamma kharaja min al-bahri marru bi ghulamin yal'abu ma'a as-sibyan, kawai sai suka ga yaro yana wasa tare da yara abokansa, fa akhadha al-khadru bi ra'sihi fa qala'ahu bi yadihi hakaza, kawai sai ya rotsa masa kan nasa. To wannan abin da yake nan, Ibn Hajar Allah ya ji kansa da rahama yake cewa kamar yadda ya zo a wata ruwaya cewa wajada ghilmanan yal'abuna fa akhadha ghulaman kafiran zarifan, sai ga wani yaro kafiri kyakkyawa. To wannan kafiran din Allah ya sanar da shi ne cewa yaron nan in ya taso kafiri ne, wa illa ai yaro babu alƙalami a kansa sai ya balaga. Zarifan, yaro kyakkyawa, zashawa, kamar yadda kuke cewa a nan Sokoto, in ka gan shi zai birge ka. To kawai Annabi Musa da ya tashi fa adja'ahu thumma dhabahu bisikin, Khadir kawai sai ya kwantar da yaron nan, ya sa wuka ya yanke shi gaba ɗaya, ya yanka shi. Ibn Hajar yake cewa a riwayar Sufyan fa akhadha al-Khadir bi ra'si fa iqtala'ahu bi yadihi, wa fi riwayatin fi al-babi alladhi yalihi fa qata'ahu, sai ya gididdiba yaron ya yayyanka shi. Sai Ibn Hajar ce za a tattara tsakanin waɗannan ruwayoyin kan cewa ya rotsa masa kai, sannan ya yanka shi, sannan kuma ya zo ya yayyanka shi. Wasu kuma suka ce a'a, dutse ya ɗauka, kamar yadda ya zo a ruwayar Ibn Jarir, sai ya rotsa wa yaron dutse a kansa sai ya kashe yaron. Faƙatalahu. To ba abu mai sauƙi ne a yi kisa a gabanka ba. Shi yasa duk mutumin da aka yi kisa a gabansa bai taɓa ganin kisa ba, to ya kamata a kai shi asibitin mahaukata don a duba ƙwaƙwalwarsa, saboda zai iya zama traumatized, zai samu trauma, zai samu saduma. Saboda asali zuciyar ɗan adam ba a yi ta don ta yi tahammulin abin tsoro irin wannan ba. Shi yasa ko jami'an tsaro ba haka kawai ran da aka ɗau jami'in tsaro ake ba shi makami ba, sai an tafi an yi training, sai an a'auna shi, kuma an yi training ɗin kwakwalwarsa, kuma psychologically ana ɗaukarsa a hankali a hankali har ya kai yadda zai iya kashe masu laifi, haffa mai laifi. Shi yasa lokacin da mujahidai suke fita jihadi kaga sun yi kundin bala sun kashe kafiri mushrikin da ya hana a yi addini kuma ya hana a zauna lafiya. To wannan sun sayar da rayuwarsu ne da imaninsu zuwa ga Allah, suna rayuwa ne a wani spiritual manner wanda Allah ne kaɗai yake sa musu irin wannan, suke wannan tahammulin, kuma kaga lafiyar su lau. In banda mujahidu na ba waɗanda suke yin haka. Shi yasa a ko shirin wani shiri da gwamnatin tarayya ta Najeriya ta kirkiro daga baya, da na san kamar daga Correctional Services ya fara a yanda nake tunani, daga baya dai na ga sojoji sun karɓe shirin, sunansa Operation Safe Corridor. Bayan lokacin da aka fara samun sauƙin matsalolin Boko Haram, To akwai mutanen da still ba a iya convicting ɗinsu a kotu ba, irin ba a samu cikakkun hujjoji da za su nuna cewa abin nan ba ne sun yi laifi, saboda tsarin shari'a kun sani dai ba tsarin shari'a ba haka nan abin da kake so ne zaka tabbatar da shi ba, sai kana da hujja. Wasu kuma tabbas da gaske ne su 'yan ta'adda ne suka kama su, suka yi garkuwa da su, aka je aka yaƙi 'yan ta'addan. A wajen yaƙa 'yan ta'addan aka haɗo duk waɗanda aka samu a gurin, su ma suna ciki. Kuma ƙarshe ta bayyana cewa tabbas su ma ana tsare da su ne a latilas, wasu likitoci ne, wasu kuma malamai ne, wasu kuma haka dai. To sai aka ga to waɗannan ya kamata a da su cikin al'umma su gaba da rayuwa. To a ba zai yi a haka ba, tunda an yi kisa a gabansu, wani ma an tafi da shi an ɗana bom. Wanda duk aka yi kisa a gabansa kuma ya ci gaba da rayuwa, to fa yana da wani radical abin nan, akwai wani tsatsauran ra'ayi za mu ce da Hausa kenan, ya dai zama ba normal mutum. To da haka dole sai an yi radicalizing ɗinsu. Shi ne suka fito da wani shiri, deradicalization, rehabilitation and reintegration. To duk wanda aka yi kisa a gabansa, ko da ba annabi ba ne ba, in ya ga kisan nan sai ya ji ba daɗi. To duk mutane sun gani, Annabi Musa kuma ya ga ba zai iya shiru ba, saboda da kun ga ai caye laqad ji ita shay'an imra ko, to amma nan caye aqatalta nafsan zakiyatan, yanzu haka nan zaka zo ka kashe rai tsaftatacciya bi ghairi nafsin, ba tare da ta yi laifin kisan kai ba. Laqad ji'ta shay'an nukura, haƙiƙa ka zo da abin da yake wannan abin kyama ne. Can kaga ya ɗan yi masa mujamala ya ce shay'an imra, to a nan kawai ya fito ya buɗe masa aiki ya ce laqad ji'ta shay'an nukura, lalle ka zo da wani abu abin kyama, ba zai yiwu ba. A talta nafsan zakiyatan a kira'ar a jumhur kenan. Sannan Nafi'ul Madani da Ibnu Kathir da Abu Amr al-Basri da Abu Ja'far da kuma Ruwais an Yaqub al-Hadrami suna karantawa a qatalta nafsan zakiyatan, da zakiyatan da zakiyatan din duk ma'anar su ɗaya. Laqad ji'ta shay'an nukura, lalle ka zo da abin kyama. Na'am.
قال ألم أقل لك إنك لن تستطيع معي صبرا.
To kafin mu zo daidai nan, a laqad ji'ta shay'an nukura, Ibn Atiya a cikin abin nan al-Muharrar al-Wajiz ya ce daidai nun guda ɗin nan ta nukura shine idan ka ƙirga harfan Qur'ani to kayi rabi kenan. Kana zuwa daidai nan to haƙiƙa kayi rabin Qur'ani. Laqad ji'ta shay'an nukura, haƙiƙa ka zo da abin da yake abin kyama, to nan ne daidai rabin Alqur'ani. Amma wani abin da shi Ibn Atiya al-Andalusi, Allah ya ji kansa da rahama, ya faɗa ra'ayi ne daga cikin ra'ayika, amma jumhur sun tafi akan cewa a dai cikin Suratul Kafir ne, amma tun a aya ta 19 da muka wuce ta daidai, kuma mun yi bayani da muka zo fal yanzur ayyuha azka ta'aman falyatikum bi rizqin minhu wal yatalattaf. To sai suka ce a'a, daidai faɗin Allah subhanahu wataala falyatalattaf, to wannan shine rabin Alqur'ani. Kuma wannan magana ta jumhur kamar ita ce tafi. Qala, sai annabi sai Khadir ya ce alam aqul laka, dama ba sai da na gaya maka ba. Wannan laka ɗin lamu tabligh ce, ita ce wacce take shiga cikin suna ko kuma damiri na second person kenan, wanda yake sauraron ka, al-mukhatab kenan. Aw fi ma ma'anahu, kamar ka ce qultu lahu, azintu lahu, wa fassartu lahu. To sai ya ce masa alam aqul laka, abin da isa saboda ya magana ce sananniya, shi yasa ya adiresin ɗinta da laka. Qala alam aqul laka innaka lan tastati'a ma'iya sabara. Kuma laka ɗin nan kamar akwai alamar inkari a cikinta, sai fa da na fa da maka kuma ka kiyarda cewa ba za ka iya haƙurin tafiya da ni ba. Na'am, sai Annabi Musa ya ce
قال إن سألتك عن شيء بعدها فلا تصاحبني قد بلغت من لدني عذرا.
Qala, sai ce ayi to in sa'altuka an shay'in, to ga ka'ida, idan na ƙara tambayar ka wani abu ba'daha, Bayan wannan tataɓurzar da muka yi da kai a karo biyu, to na yadda falatu sahibni, kar ka tafi da ni. Na yadda kar ka tafi da ni. Qad balagta, haƙiƙa ka kai matuƙa, uzuran, wajen bani hanzari, min ladunni, a wajena. Don haka duk abin da ya kamata ka yi, ka yi, kuma ni ma ba zan zarge ka ba. Saboda haka mu tafi, mu ci gaba da tafiya akan haka. Kai daga ji ka sa Annabi Musa baya karɓar reni, kuma kai daga ji ka sa Annabi Musa ba mutum ne da zai karɓi kaskanci ba. Shi yasa ake cewa yana da ruh qiyadiyya. Da haka in Allah ya haɗa ka da mutumin da yake da ruh qiyadiyya, to galibi a ɗabi'arsa psychologically, a irin a fahamun nafsiyat, akwai wani ilimi da ake cewa fahamun nafsiyat wa anmatin nas, ka gane psychology na mutane da kuma yanayin mood ɗinsu don ka san yanayin yadda za ka yi mu'amalar su. An kakkasa mutane zuwa kaso huɗu a ciki, a kuma wani fannin an kakkasa su zuwa kaza da kaza. To akwai wanda yake da ruh iyadiyya, wanda in dai kana so ku zauna lafiya da shi, to duk inda za a yi ka shugabantar da shi, kuma zai iya shugabantuwa. Ko kuma in yayi tasarrufi irin na shugabanni da jagorori, to ka ƙyale shi. In ka kula, duk maganganun Annabi Musa haka suke. Za ka ga Annabi Musa baya magana irin ta mutane gama gari, magana yake irin ta musamman. Kaga a nan wannan abu da Annabi Musa ya yi tawalu, ya kankan da kai, amma da yake abu ya fito a zahiri ya saba wa shari'a, to Annabi Musa fa ya saba aiki na annabawa cewa in ya ga ba daidai ba, ba zai iya haƙuri ba, kuma ya yarda zai iya murahana da dukkan wani interest ɗinsa ya jingine shi akan kada a saba wa addini. To shi yasa ce qad balaghta min ladunni uzran, haƙiƙa ka kai matuƙa wajen bani hanzari. Na'am.
فانطلقا حتى إذا أتيا أهل قرية استطعما أهلها فأبوا أن يضيفوهما فوجدا فيها جدارا يريد أن ينقض فأقامه. قال لو شئت لاتخذت عليه أجرا.
Fantalaka, sai suka ci gaba da tafiya, hatta idza ataya ahla qaryatin, har sai da suka zo wa ahla qaryatin, mutanen wani gari. Fa wajada fa abau an yudayyi istat'ama ahlaha, sai suka nemi mutanen garin akan su ba su abinci irin wanda ake ba wa baki. Idan bako ya zo, yana da haƙƙin a sauke shi kwana 3. Wanda rashin saukarsa ba tare da wata maslaha ta shari'a ba, to Allah zai iya kama su akan sun hana masa haƙƙinsa na bako. Wannan yana ɗaya daga cikin haƙƙoƙin ɗan adam akan ƴan uwansa ƴan adam. Kuma idan bako ya zo, to wanda duk ya tari ya gamu da shi, shi zai karɓi bakuncinsa. In ya rasa, to ya tafi wurin uban ƙasa ko mai gari, shi kuma wajibi ne ya karɓe shi, ko ya tafi wurin liman. Kai kuma liman zai kasa yadda za ka yi, ko ya je wajen shugaban ƙungiya ko shugaban majalisar malamai. Lallai a nemi da yadda za a yi a sauke shi. To amma idan akwai wata maslaha wacce shari'a za ta iya la'akari da ita, kamar in ana cikin tashin tashina da yanayi na tsaro da hali na ɗarɗar, to fa a nan gudun kwatar kai ake yi, ko kuma ya zama babu abin da za a iya saukarsa da shi, to sai a gaya masa magana mai daɗi. Kuma ya halatta idan ba a baka ba ka nema. Da haka a cikin wannan ayar akwai dalili ƙarara akan cewa idan ka zo inda kake da haƙƙi, to za ka iya neman haƙƙin. Wannan baya cikin roƙon da shari'a ta haramta. Kamar misali, ɗa zai roƙi ubansa ya bashi kuɗi na gudanar da rayuwarsa, kuɗin makaranta, kuɗin sutura, kuɗin abinci, muddin bai kai munzalin da uban ya ɗora shi akan abin da ba sai ya roƙe shi ba. Haka zalika idan iyaye suka rasa, za su iya roƙon 'ya'yansu. Wannan baya cikin roƙon da shari'a ta hana. Haka zalika mata idan ta ga an yi jinkiri ba a bata kuɗin nafaƙa ba, za ta iya tambaya cewa da Allah a taimaka a bani kuɗin nafaƙa. Haka zalika 'yan uwa asaba, asabatun rajul, 'yan uwan mutum ɓangaren mahaifinsa, idan suka rasa, ya zama kuma sun bi dukkan hanyar da ya kamata su bi wajen samu su samu ba, idan suka zo wurin waɗanda suke da gado, idan ta kama to suka tambaya, wannan tambayar ba ta cikin roƙon da shari'a ta haramta. Haka zalika idan mutum ya yi aiki na ƙwadago, Lokacin biyan saye ba a biya shi ba, ya halatta izo iroƙa a biya shi. Inna da sahibul haqqi maqalan. Sannan kuma sai mutane uku a cikin hadisin wannan Ibnu, menene ya sunan hadisin, waye ne? Sai manzala sama ke cewa la tahillu mas'alatu illa li thalathin. Mutum uku ya halatta su roƙo: mutumin da yake harka ta da'awa ko harka ta al'umma, sai ya zama maslahar harkar dole sai an ba da wani abu na kuɗi. Kawai misali, wa'azi ne aka tafi na wanda ba musulmai ba, sai suka ce to mu ba musulunta ba sai an gina mana rijiya ko sai an gina mana kaza. To ya halatta ku tashi ku je ku roƙa a wajen masu hali, ku ce a taimaki addinin Allah, muna so za mu yi kaza. Wannan shikenan, babu laifi, da kun samu kuma shikenan. A haka zalika kuma sai mutumin da yake ya talauce, an tabbatar da ba shi da komai, sannan za a iya samun mutum biyu a cikin danginsa masu hankali su shaida cewa lallai wani ba shi da komai, ba shi da katafis, ba yadda ya iya. To shi ma wannan ya halatta ya roƙa. Misali, ya san ana fidda zakka, to zai iya zuwa ce, to da Allah Alhaji, in an tashi ina roƙo a sa da ni a cikin zakka. Amma haka zikau baka cikin irin waɗannan mutanen, haramun ne ka zo ka ce wai a baka zakka, ka kaskantar da kanka, ka wulakantar da kanka. Sai mutum na uku kuma shine wanda ya shiga jarabawa, kamar aka ɗora masa wasu kuɗaɗe da dole sai ya biya, sawa'un misali mutane ne suka haɗa mai kuɗi, aka kuɗin suka salwanta, ko aka yi gobara, ko ɓarayi suka tare shi, ko aka kama wani nasa ya rasa yadda zai ya fanso shi, ko wani abu mai kama da haka. To wannan ya halatta izo wajen waɗanda ya san suna da hali. Amma haka kawai saboda kana ɗalibi na ina malamin ka, ka zo ka dame ni da bara da roƙo, in ce maka ka yi haƙuri, in gaya maka kalma mai daɗi, ka yi ta kalamince na har sai ka matsanta min na baka. Wataƙila kuma kana da abin da za ka ci da iyalanka, a'a, so kake ka ƙara a ciki. Wallahi wannan haramun ne. Kuma ni in ɗan bida'a ya yi, dama ya saba aikata bida'a. Abin takaici shine waƙa ga mutum Ahlus sunna ne yana takamar cewa shi ɗan izala ne, wani ma yana takamar cewa shi jagora ne a cikin jagororin izala, amma kaga ana makalkale wa mutanen da an san kuɗin al'umma ne a hannunsu suke yin aiki wa al'umma. Amma yanzu yau a ce kai ne shugaba na ƙungiya ko kana riƙe da wani ɓangare na ƙungiya, a sanya wasu kuɗaɗe a hannunka, wani haka zikau wai dan saboda yana so ya tafi wa'azi sai ya zo wajen ka, to fa da Allah ni nake so nake ka ɗau nauyi na. Kuma wataƙila kai ne in ka je wa'azin za ka yi masa karatu. Wannan rashin ta ido ma yayi yawa. Kuma wallahi ɗan izalar da ba su yi haka ba. Ai ƙala rawi ya faɗa yake cewa ɗan izala da zai sayar da rigarsa ya hau mota ya tafi wa'azi. In ka matsu kana so ka ji wa'azin, in ba haka ba ka yi haƙuri a je a jiyo maka, ka tambayi waɗanda suka ji. Amma ya fi ƙarfin ka je wajen wa'azi ka zo ka samu wani kana rara gefe da Allah a ɗan taimaka min ɗan kuɗin mota. Kuma yanzu haka ƙarya ne, so yake ya ƙara akan abin da yake da shi. Roƙo haramun ne, kamar yadda zina haramun ce, ƙarya haramun ce, roƙo maula haramun ne, in ba da sharaɗi na addini da muka faɗa ba. Saboda dan Allah jama'a a daina maula, a rabu da maula, ba kyau. Wanda ka bari duk mutanen duniyan nan su fahimci cewa kana da izza, wanda idan addini za a yi wa aikin wannan kan abin da ƙungiyoyinmu suke na addini su kira su zaunar da mutane su yi musu bayani don su bayar, kuma a yi a rubuta rahoto a kai musu, wannan daidai ne, balma akwai inda wajibi ne sai an yi haka. Amma dai roƙo a ɗaiɗaikunmu, ka tafi wurin ɗan siyasa kana cewa a taimaka maka mota ce kake so ka ƙara, a taimaka maka aurar da 'ya'yanka kake so ka yi, a taimaka maka kaza, wannan haramun ne. Sai dai in haƙƙi ne da kai, in haƙƙi ne wannan karɓa haƙƙi ba laifi ba ne. To uwa uba kuma a ce yau mutum malami ne, malami ne zai su sa rigar malinta, amma kuma a dinga ganin sa wurin roƙo, wannan ya wulaƙantar da malinta. Walau anna ahlal ilmi sanuhu sanahum walau azzamuhu fin nufusi la'uzzima walakin ahanuhu fahana wa dannasu mahayyahu bil atma'i hatta tajahama. Da masu ilimi sun kiyaye darajar ilimi, wallahi da ilimin ya isa ya tsare musu mutuncinsu. Da sun girmama ilimin a cikin zuciyarsu, da an girmama ilimin, da sai kaga ana biyo su ana haɗa su da Allah su taimaka su karɓa. Wallahi da za su yi haka, da sai sun zaɓi wanda za su karɓa da wanda za su bari. Amma idan ya zanto kai a matsayinka na ɗalibin ilimi ko malami ko mai da'awa, kai ne kake ƙwanƙwasa ƙofa ka je ka karɓa, Ko an ce ai Alhaji wani shi ma yana bayarwa, to wani sai tashi ya wanke kafarsa ya tafi, ba zai ce a bani ba, amma dai zai yi abin da shi kansa ya san wannan abin ya tanazzalu manzilata su'al. Ai Allah ka san yadda al'amuran suke, kuma mu dama da harkar da'awa muke, wata ran ma abin da zaka bar wa iyalin kaza duk ya gama. Abin da Jurjani yake cewa: idza qila hadha manhalun qultu qad ara walakinna nafsal hurri tahtamilu zama. Da za a ce min ga ruwa nan, in an je ana samu a sha, sai in ce ai na gan shi, amma ka san zuciyar ɗa tana iya ɗaukar ƙishirwa, amma ba za ta ɗau wulaƙanci. Imam Shafi ya ce da za a taru a ce gidan wani ana rabon kuɗi, ya ce wallahi ba zan je ba. Imtiri lu'lu'an sama'u Sarandib wa fi dhi abaru tukururu tibra, ana in ishtu lastu u'damu khubzan wa idha mittu lastu u'damu qabra, himmati himmatul muluki wa nafsi nafsu hurrin tara al-madallata kufra, ana ma in qani'tu bil aishi yawman falimadha azuru Zaidan wa Amra. Akwai malamin da ya bani labari cikin masu da'awa, ba sai na faɗi sunan shi ba, ya ce wallahi nan wani ɗan siyasa ne zai raba wa mutane naira 500,000 biyar. Wannan bisanadin muttasil, da isnadi muttasili, wa huwa thiqa, haddasani wannan. Ya ce 500,000 biyar ce, amma an yada a duniyar gari, kowa ya ji cewa Honorable wane, His Excellency, yana raba 500,000 biyar ga malamai masu sifa kaza. Saboda tsabagen rashin kana'a irin tamu, shi wannan bawan Allah aka kama masa, ya ce a'a, da Allah ya haƙuri, baya da bashi da buƙata. Da hanna ɗan ji damuwa a raina, na ce masa, to ya aka yi zaka ce baka buƙata bayan an ba kuwa? Ce to ai baka sani ba, da mutane suka karɓa, to liman aka kawo a masallaci, to ladan sai ya taho, kwamitin masallaci sai su taho, kaza da kaza, ana shi aka ba wasu, ana su aka ba. Ƙarshe sai aka hau harguwa da rikici. Shi ku har 'yan uwa wani sai ce da Allah turan 50,000, wani ya ce da Allah turo min kaza. Duka shi sai Allah ya taimake shi, duk duniya sai ta san cewa shi bai karɓa ba. To da Allah ya tashi sai ya musanya masa ta wata hanya, duk da cewa ba wajibi ne a baka ka ƙi karɓa ba, amma in ka hango maslahar shine ka tsara kimar ka, ka tsara kimar abin da kake yi, to wallahi ka tsara kimar taka da mutuncinka. Kar ku bari lokacin kamfen kuna tafiya kuna a ba mu, a taimaka mana, mu ma za mu kamfen. Ku fa za ku taimaka musu in suna buƙatar taimakon ku, in babu ku bar su, wallahi ba za ku mutu da yunwa ba. To saboda haka ka tambaya, annabin Allah ma ya tambaya, istat'ama ahlaha, amma ga ma ya je ya ci gaba a bisa tsarin da ya yi. Umarnin da ya mana cewa kwamiti ya mana ƙarƙashin jagorancin shugabanni mu ba da lokaci sai a fara launching ɗin bayarwa. Amma jama'a a lura da kyau, muna cikin waɗanda ba sa ganin dacewar in za ka yi aikin alheri za ka taimaki talakawa sai ka saka kyamara ka gaya wa duniya. Wannan yakan janyo riya kuma yakan janyo wulaƙantar da wanda za ka ba wa ɗin. Amma idan ya zanto a ciki akwai tabri'atan lizimma, don barrantar da zimma wani abu ne wajibi kuma larura ce ta addini. In ya zama yin hakan zai zama tabri'atan lizimma ko ihya'an lisha'air, a nuna wa duniya dan a zaburar da masu yi su tabbatar da ana yi, to wannan akwai inda ya halatta, akwai inda ya wajaba ma, akwai inda ya kamata. To ala dau'i wannan dalilin yasa muna ganin babu laifi a fara bayarwa don duniya ta gani ta san cewa abin da mutane suke tarawa ga hanyar da ake bi wajen rabar da shi. To kaji in ji daraktan da'awa Shek Mai Idigami Mala Abubakar Lare ya ce Allah ma ya faɗa ce in tubdu sadaqati fa ni'ma hi, amma ya ce wa in tukhfuha wa tutuhal fuqara fa huwa khairul lakum. Allah ya sa mu dace. Bismillah.
Masha Allah, barakallah. ‘Yan uwa jama'ar musulmi, Sheikh Dr. Abubakar Abdulsalam Baban Gwale kenan. Na rama Abdulrashid Suleiman suka jagorance mu gaban da muka saurara. Allah albarkaci rayuwa. A kai tsaye kamar da aka saba wannan aiki alkhairi tun shekaru, gashi kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo mu, an yi shela, an yi gayyata ga alkhairi, ko jama'a sun shigo da kafar dama inda suka fara ba da tasu gudunmuwa. Insha Allahu wannan aiki zai ci gaba da gudana daga abin da mutane ke bayawa, kuma taimakon na zuwa ga su marayu, la'akari da yadda kwanakin watan Ramadana ke tafiya. Insha Allahu an tsara marayu wayanda za su zo su karɓi wannan taimako. Wajerin jama'ar da muka tsara za su ba da wannan taimako gare su kai tsaye. Don haka za mu yi amfani da wannan dama Wanda muka gayyato muna addu'a Allah gafarta ma iyayensu, Allah ji kansu, rahamshe su, sun samu kansu ne a halin da Allah ya kaddara. Don haka yanzu za mu fara da Hassan Usman, sannan da Husaini Usman. Wanda zai ba da wannan kyauta shine wanda ke jagoranta mu tafsir a wannan wuri, Sheikh Dr. Abubakar Abdulsalam Baban Gwale, shine zai ba wayannan marayu abin da ya sauka wanda za a fara gabatar musu. Akwai Hassan Usman da Husaini Usman. Ina Hassan? Wanda Hassan Usman, eh to ya biyo ci alaga ta malam, sai a ba malam ko. Allahu Akbar. To shine Hassan. To ina Husaini? Na'am. To malam, mun gode ƙwarai. Yanzu za mu gaci Alarama Abdulrashid Suleiman. Na'am, to alaga ta malam, shugaban kwamitin marayu ya ce a ƙara musu da 2,000 na ɗonki. Insha Allah za a sada a gare su. A Alarama Abdulrashid Suleiman Jega zai ba da gudunmuwa ga Saifullah Muhammad. Ina Saifullah Muhammad? To masha Allah, barakallah. Za mu gaito Alarama, mun gode ƙwarai. Shugaban wannan ƙungiya zai Mamar Suleiman Romo zai ba da gudunmuwa ga Amina Muhammad, Aminatu Muhammad, Aminatu Muhammad. To masha Allah, yanzu za ka yi shugaban sa malamai Sheikh Imam Umar Mai Dama Shagari, shi ma shi ba da taimako ga Mariya Muhammad.
Ya sanarwa kowane marayu, kwamitin marayu za su ba su 2,000 na ɗinki wayanda aka ba.
Na huɗu. Duk wa'annan marayu da aka ba, kwamitin marayu zai sadar da 2,000 a gare su. Babu laihi jama'a su kara ga ayyukan alkhairi. Sakataren Sokoto South Local Government, ashe yana ne da ta kwashe lada ai, kuma ban so shi ɗaya ya kwashe ba, duk abin da ya baya haddani ciki ga rabon lada. Na a to shiga masa malamai ya kara da nashi. Allah ya albarkaci ra ko na marayu na. To malam, mun gode ƙwarai. Insha Allah yanzu za mu gayyato Sheikh Abubakar Lada Mai Idigami, a shugaban kwamitin marayu Ambassador Abubakar Shehu Wurno, shi ne zai ci gaba da raba kyautuka. An ba sai Mariya Muhammad. Mariya Muhammad tana nan? Eh, ga ta nan tafi. Daga Mariya Muhammad sai Nusaiba Muhammad. Mariya Muhammad dai tukuna. Ita ce Mariya Muhammad. Eh, Nusaiba, eh, an kira ta. Mariya Muhammad ce gabanta. Ina Mariya take? To shikenan, masha Allah. To ranka daɗe, mun gode ƙwarai. Sai Sheikh Abubakar da Mai Digami sai ya zo ya ba Mariya Muhammad. Ina Mariya take? Ba ta nan? A ba mu kai can ba. A ba mu kai can ba. Akwai Maryam Abubakar. To ga Maryam Abubakar. A gane Anas za mu kira? Eh, Anas Ismail Sawa. To ga nan honorable zai kara. Masha Allah, barakallah. To yanzu za mu kira Farfesa Mahmud Argungu na Energy Research, Sokoto Usman Danfodio University. Sai Sadiq Umar ko? Sadiq Umar.
Sadiq Umar yana nan? Ok, to. To, masha Allah. Yanzu, masha Allah, za mu gayyato Honorable Mustapha Abdullahi daga Sokoto State House of Assembly ya ci gaba da raba kyautuka. Wani gamin nan, gamin nan. Miqdadu Muhammad. Miqdadu Muhammad. Miqdadu Muhammad. Ah, to, ɗan agaji. Ta, masha Allah, barakallah. An gurungum kenan. To, masha Allah. Masha Allah. To, Honorable, mun gode ƙwarai, insha Allah. To, yanzu za mu kira Perm Sec Shehu Muhammad Dange ya ci gaba da raba kyautuka. Shamsiya Muhammad. A wayannan bayin Allah su Perm Sec da su Honorable, marayu na gita gaba su kuma suna karawa da wani abu. Allah albarkaci rayuwa. Na'am. To, mun gode ƙwarai, ranka daɗe. Yanzu za mu gayyaci sakatare na Sokoto South Local Government, Alhaji Ibrahim, a'a. Eh? Alhaji Bala Badau. Eh, na'am. Allah saka da alkhairi. Tun kafin ya taso ke ta sada tashi gudunmuwa ga marayu. Eh? Maryam Muhammad. Maryam Muhammad. Na'am. To mun gode ƙwarai. Sai Alhaji Aminu Sahabi Gwadabawa, wanda zai zo ci gaba da kyautuka. Wani ɗalibi? Ummul Khairi. To, ga sako shugaban, tsaya, tsaya kai Ahmad. Allah sarki. Shugaba ya ce sadar da sako. Masha Allah. Tsaya, tsaya. A'a, ni aka ba baya. To gashi, shugaban ƙungiya ce a sadar gare. To masha Allah. Masha Allah.
رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.
Bayan taka a ƙara kira mai idigami ya ƙara, amma sai ka yi taka.
To ai addu'a guda ɗaya mana ai. Bismillah, malam ya zo. Bismillah, tafaddal alga ta malam. Bismillah, bismillah. Eh, malam, bismillah, a zo ayi.
Ya Allah, ka ba mu ladarsa, Allah ka sa mu cika mana da imani. Ya Allah, don girman zatin ka mai tsarki, muna tawassuli da sunayenka ɗari ba ɗaya. Ya Allah, muna tawassuli da sunayenka 99, Allah, don ismikal azimul azamul akbar ajalla ya rabbal alamin. Allah, don girman zatin ka mai tsarki, ibadan mu da wadda muke yi yanzu da wadda aka yi, Allah ka karɓa mana. Ya Allah, ka sa mu cika mana da imani. Waɗanga bayin Allah da wannan ƙungiya mai daraja mai albarka, mujahida mai yi don Allah, ta yi don Allah, ta bari don Allah. Ya Allah, ka ƙara ƙarfafa al'ummarta da kuma shugabanninta. Ya Allah, ka sa mu yi don Allah, mu bari don Allah. Ya Allah, don girman zatin ka mai tsarki, ka san buƙatocinmu. Ya Allah, ka san buƙatocinmu ko da ban mu faɗi ba, ya Allah. Allah, ka biya mana buƙatocinmu gaba ɗaya. Waɗanga bayin Allah da ke jagorancinmu a karanta littafin, a karatun littafinka da kuma hadisan annabinka Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Ya Allah, ka ba su lada, Allah ka ba mu ladar saurare. Ya Allah, ka sa mu cika mana imani, kai mana kyau an ƙarshe. Allah, ka sa mu cika mana imani, Allah, kai mana kyau an ƙarshe. Ya Allah, shugabannin da ka ba mu, don girman zatin ka mai tsarki, ya Allah, don ismikal azimul azam Allah. Ya Allah, ka taimake su da yin adalci domin su huta mu huta, ya rabbal alamin. Allah, don girman zatin ka mai tsarki, ya Allah, ka karɓi rayukanmu bisa ga kalmar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallama. Ya Allah, bayan gana ka waɗanda ka hore taimakon waɗanga marayun, ya Allah, ka ƙara hore masu, Allah, ka ba su lada.
Ya Allah, waɗanga da an ka naɗa domin hidiman marayu, ya Allah, don girman zatin ka mai tsarki, Allah ka ƙarfafa mu gaba ɗai. Ya Allah, ka ƙarfafa mu gaba ɗai. Ya Allah, mawadatan mu, Allah ka ƙara juyo zukatansu domin taimakon marayu. Ya Allah, ka san wata rahama ta babba zuwa gare ka. Ya Allah, gwamnatinmu, ya Allah, gwamnatinmu gaba ɗaya, ya Allah, da wannan ƙungiyar ta zo da asasa wannan aikin na taimakon marayu, ita ko gwamnati ta ɗoka, ya Allah, gaba ɗaya, Allah ka ƙara falala, Allah ka ƙara girma, Allah ka ƙara horewa don girman zatin ka mai tsarki. Ya Allah, maƙiyanmu, Allah ka san su, Allah, Allah ka san maƙiyan addini, ya Allah. Ya Allah, ka yi mana maganin su, Allah ka kare mu, Allah ka kare mu daga gare su. Ya Allah, ka kare mu daga maƙiyanmu da azzalumai, ya Allah, da munafukai da fasikai. Allah, ka sa mu cikin bayinka nagartattu. Allah, ka sa mu cikin bayinka salihai. Allah, ka sa mu cikin bayinka masu kaɗaita ka da ibada. Allah, ka sa mu cikin bayinka nagartattu, masu imani, salihai, masu yi don Allah su bari don Allah, don girman zatin ka mai tsarki. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim, ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.